Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani kashi na 47. Biyo shi tai a baya har sai da ya shiga cikin falon yawa kansa mazauni, sannan ta zauna tana fuskantarsa. Tana ganin yadda ya share ta san ta masa laifi. Yana zaune a gurin riƙe da wayarsa Fadima ta fito tana lalube. Da gangan ya ki ɗago kansa, duk da bai san ko waye ba, har sai da ta yi ƙoƙarin zuwa kusa da kujerar da yake zaune. Wai ke me yasa baki da hankali ne? Ba za ki zauna a ɗaki ki nutsu ba, sai ki riƙa sa mutane magana? Ko kujerar nan kika taɓa sai na ci ubanki. Fadima ta tsaya cak. Yi haƙuri don Allah. Ta furta tana jin wani irin rashin galihu da tausayin kanta, domin ta kai yau har ta zagi ubanta. A lokacin ne Shatima ya ɗago ya kalli wadda ake zagin, sai ya arba da abin da bai zata ba. Mutuwar zaune yana kallon Fadime da tsananin mamaki mara misaltuwa. Mamakin da bai san yadda zai misalta shi ba. Sai dai hakan bai sa ya nuna ya santa ba. Wace ce wannan? Ya tambaya yana kallon Fadima da ta juya ta fara tafiya da zumma ta koma cikin ɗaki. Fadima ce, ta zo za ta kwana 2 ne ta koma. Zo ki zauna. Ya faɗa har lokacin yana mamakin da bai yadda ya bayyana a fuskarsa ba. Abinka da mai nema, sai ta jiyo da sauri, dama zaman ɗakin ya ishe ta saboda kaɗaici. Sai dai da ta zo bata zauna ɗin ba, sai ta tsaya. Ta ce na zo? Fadima ta yi abin da ya fi komai ɓata Shatima rai. Wato ya baka umarni, ka ce sai ka jira umarnin na ƙasa da shi. Ni na ce ki zo ki zauna. Ya faɗa a hankali, hakan ya sa Fadima ta ƙara taka tana laliban. Ko bata bata umarni ba ta san wanda ya magana ya isa da ita ne, tunda har ya furta a gabanta. Sai da ta iso kusa da shi tana jin ƙamshin turarensa da ya cika falon, sannan ta lalaba ƙasa za ta zauna. Zauna akan kujera. Ta ce na daina hawa kujera, faɗa take. Ta faɗa tana zama a ƙasa, tana jin kamar ta taɓa jin ƙamshin turaren da muryar, amma a ina? A lokacin ne kuma Zainab ta miƙe ta nufi kicin don ta ɗauko masa lemo, duk da ta san ba sha zai ba. Tashin ta ya ba Shatima damar tambaya Fadime, yaushe kika zo nan? Wane ne kai? Ta tambaya tare da kai hannu tana laliban inda take jin muryarsa na fitowa. Sai ya kai bakinsa saitin kunnenta. Ki san mutumin da ya kaɗe ki da mota? Kika ce sai ya siya miki kaza da yogurt? Fadima ta zaro ido kamar tana ganin sa tare da buɗe baki. Kai ne? Eh, ya amsa mata yana murmushi kamar tana ganin sa. Kai kaɗai ne? Eh, ta shiga kicin. Sai ta yi saurin riƙo ƙafarsa. Don Allah ka taimaka ka kai ni wannan tashar da ka taɓa kai ni, ka saka ni a motar garinmu. Ba na jin daɗin zaman nan. Ɗakin ba komai, haka nake kwanciya. Kuma ba sa bani abinci sai na ji yunwa sosai. Yanzu ma yunwa nake ji, kuma ƙyamata suke ta yi. Ita wannan sai ta min faɗa ko ban mata komai ba. Kuma tun da na zo ban yi wanka ba, ba ni da wasu tufafin canzawa kuma. Sai ta rage muryarta ta duko ƙasa-ƙasa kamar an faɗa mata Zainab ɗin ta fito daga kicin. Ta doso inda suke riƙe da lemo. Kuma tsohuwar gidan mai ya ce, wai ta cinye matan wani mutum, kuma yanzu ‘ya'yansa take cinyewa, wai shi take bibiya. Kuma ina ganin ita ma ‘yarta tana yi. Don Allah ka ɗauke ni kar su cinye min kurwa. Ba na son na mutu yanzu, ka taimaka min kaji. Babu abin da Zainab bata ji ba, har wani ɗauke numfashi ta saboda kunya. Lokaci ɗaya ta rikice, sai ta rasa me za ta ce. Domin a tunanin ta faɗi maƙarya ta na faɗa ta cinye matan wani mutum, kuma yanzu ta cinye ‘ya'yansa, saboda ba a gaban ta iya ta faɗawa sun hakan ba. Shatima kuma bai ce ufan ba ganin Zainab ɗin. Hakan kuma sai ba Fadima damar ci gaba, domin ba ta yi tunanin Zainab ɗin ta dawo falon ba. Hankalinta bai bata ta saurara ta ji takun tafiyarta ba. Kowa sun da ya kawo ni cewa ya gata nan, idan kin ga dama ki cinye ta, in kin ga dama ki aji. Kaga kenan mai ya ce ko? Dan Allah ka ɗora ni a hanyar garinmu kaji. Har lokacin Shatima bai ce mata komai ba, sai hannu yawa Zainab alama ta zuba lemon da ta aje. Ta miƙe tsaye tana jin jikinta kamar ba nata ba tsabar kunya. Kanta ya mata ƙato, ji take kamar ta buɗe ƙasa ta shige ciki. Ta duƙa ta zuba lemon, a zaton Fadima shi ke zuba lemon. Bayan ta zuba ta koma ta zauna, sai Shatima ya ɗauki lemon da kansa ya kama hannun Fadima ya saka mata gilas ɗin. Sha lemo. Ba ƙaramin mamaki Zainab ta yi ba, sai dai ta alakanta hakan da tausayin Fadima da yake, domin ba ta sa ran ya santa. Sai da Fadima ta sha Five Alive, ta ji sanyi har cikin kai da ruhinta, sannan ta fara masa addu'a, murya ƙasa-ƙasa gudun kan Zainab da ke kicin ta ji ta. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya raba ka da iyayenka lafiya, kuma Allah ya tsare ka daga sharrin mayu da zuwa garin su Wasin. Duk wata bakar mata ce ta ja min, ta zo daga can wani gari can nesa wai shi Yola, ta sa na raka ta can garin. Gashi nan ta tafi ta bar ni da bala'i. Gashi nan na makance, kuma an kawo ni gurin su mayu. Allah ya isa, da wani jikinta kamar ya tsana, wai hoto za ta ɗauka. Muguwar banza, Allah ya isa. Ta ƙarasa da kuka. Zainab ta haɗiye wani irin numfashi da ƙarfi. Tsabar baƙin ciki yasa ya ƙi wucewa sai da ta dawo da shi ta fitar. Sai ta miƙe tsaye da zumman marin Fadime. Shatima ya watsa mata wata irin mugun kallo na irin me zaki ɗin nan.
Hakan ya sa ta tsaya cak tana hucin da bata san ta inda yake zuwa mata ba. Ashe ma ke ce dalilin makantar tata, amma kike ta azabtar da ita. No, ba ni ce dalilin makantar ta ba, ƙarya take yi. Wannan yarinyar ba ta da hankali, kuma kanta rawa yake. Zainab ta faɗa tana ƙoƙarin kare kanta. Shatima bai ƙara ce da ita uffan ba. Irin yadda yake kallonta kaɗai ya isa ya sanar da ita irin ɓacin ran da ke cikin idonsa. Sannan abu na biyu, ya tsani a yi masa jayayya, kuma ta san hakan. Ka yi haƙuri, ka gafarce ni. Ta furta cikin muryar da ke nuna tana dab da fashewa da kuka, domin numfashinta har wani sama yake yana ƙasa. Fadima na jin hakan ta aje kofin lemon ta kama kafar Shatima ta riƙe gam. Dan Allah, dan Annabi, kar ka banni a nan. Yau na shiga uku, wallahi farfesu na za su yi. Ta fashe da kuka, ko ba a faɗa mata ba ta san Zainab ta ji abin da ta faɗa na maita, domin shine kawai take tunanin zai ɓata mata rai, ba zancen waccan mata ba da ta raka garin su Wasin. Kuma ta san ba za su raga mata ba. Baka taɓa maye ba maya ka ƙare, balle kuma ka taɓa. Abu namu ɗan kura da kallabin tsire. Yadda ta riƙe masa ƙafa sai ka rantse da Allah idan ta saki ƙafar tasa wani abin zai same ta. Ba zuciyarta ba, har jikinta da bakinta mai sakin zance rawa yake. A take ta fara ruwan hawaye da majina. Yana ƙoƙarin ƙwace ƙafarsa ta kai hancinta jikin wandonsa tana goge majinar. Ke malama, ƙafa ta ce fa kike share majina da ita. Ya faɗa yana kallonta a karo na farko da aka masa abin da ba a taɓa masa ba.
To ni ina ruwana, ba kai ka bar ni ina ta zuba ba? Ai sai ka faɗa min ka ce ga ta nan ta zo, ko ka min alama.
Ta yi kwafa, domin ta fi jin haushin shi yanzu fiye da kowa. Da me zan miki alama ke da ba gani kike ba? Ya furta a ransa. A fili kuma sai ya kai hannunsa ya ɓamɓare hannunta da ƙarfi daga jikinsa. Sai ta yi wani irin hargagi kamar kyanwa, ta ƙara ƙanƙame ƙafar tasa gam. Da kyar ya yunƙura ya miƙe tsaye. Tana jin ya miƙe ita ma ta miƙe tsaye, ta dafa shi, har sai da ta kai daidai kunkurinsa ta riƙe gam kamar ta sami ice. Ta ɗora ƙafarta ta dama akan ƙafarsa ta hagu, ta hagun kuma ta ɗora a ta damarsa. Ta yadda idan ya ɗaga zai yi tafiya ƙafafuwanta na saman nashi.
Wallahi dole ka tafi da ni, ni ba zan zauna ba. Ai kai ka bani ne ta zuba, ko ka min alama. Duk ta ji komai, shikenan sai na zauna su cinye ni? Ga makanta ga mutuwa? A'a wallahi, ba zan yadda ba.
Ta faɗa har da girgiza kai tana ƙara riƙe shi. Bai san lokacin da murmushi ya sama ma kansa muhalli a fuskarsa ba, murmushin da ya bayyana haƙwaransa. To ina zan kai ki?
Ka kai ni garinmu.
Garinku ai ba nan kusa ba ne.
To ka kai ni gidanku, gobe sai ka kai ni garinmu. Ai gidanku ba mayu ko?
Ya shiru sai kallonta yake cike da nishaɗi. Ya cire ƙafar shi ɗaya ya taka tana saman ƙafafunsa. To sauka.
A'a wallahi, ba zan sauka ba. Kana gani na haka idan na sauko wayo zaka min, sai dai mu tafi a haka.
To ya zan yi tafiya da ke a haka? Kin san waye ni kuwa?
Ina ruwana da ko kai waye, kai ka san wace ce ni?
Ta ƙara ƙanƙame shi. Seriously bai san yadda zai tafiya da ita a hakan ba, ƙafafuwanta a saman nashi. Sannan abin da ya fi tsana shine a taka shi, amma jiya da ta ɗora duka ƙafafuwanta a saman nashi. Ai ba zan iya tafiya a haka ba. Yadda yake amsa mata kaɗai abin mamaki ne a gurin shi, domin ya tabbatar da ba ita bace, da yanzu ya ɗauke kowaye da mari. Jin ya faɗa haka ya sa ta yi ƙasa da hannuwanta ta kama rigarsa ta shadda ta riƙe gam, sannan ta sauka daga kan ƙafafun nasa.
To mu tafi.
Sai da ya kalli riƙon da ta yi masa, sannan ya kalle ta. Ban san inda zan kai ki ba wallahi.
Ko ma ina ne ka kai ni?
Ya haɗiye yawu a hankali, sannan ya fara taka tana riƙe da shi kamar wanda ya mata sata. Gefen shadda shi da ta riƙe duk ta tamuƙe. Yadda ya fito cikin falon, ba za ka ce shi ne ya shiga ɗazu fuska a haɗe ba, domin yanzu murmushi da nishaɗin da bai san ta inda yake zuwa masa ba ne ya wanke masa fuska da zuciya. Har gaban mota ya ƙarasa da ita ya buɗe mata gidan gaba. To shiga ki zauna.
A'a, idan na shiga wata motar zaka saka ni, sai kai ka shiga motar ka ka tafi ka bar ni.
Ya sake yin murmushi. No, mota ta ce.
Ka ce wallahi.
Sai ya zaro ido kamar tana ganinsa. A rayuwarsa ba a taɓa sa shi rantsuwa ba. Sai kawai ya shiru yana ta kallon kyakkyawar fuskarta. Jin shirin yayi yawa ya sa ta kai hannunta tana taɓa ƙirjinsa.
Kana nan dai ko?
Idan ba za ki shiga ba sake ni in tafi.
Sai ka rantse.
Ba zan rantse ba.
Ni kuma ba zan sake ka ba.
Ta ƙara gyara tsayuwa yadda za ta ji daɗin daɗewa a gurin. Kansa ya ɗaga sama ya sauke, can kuma ya kalli gate, yana mamakin yadda aka bai ɗauke ta da mari ba tun ɗazu.
Sai dai mu yi ta tsayuwa a nan har dare, Allah ya sa ma a yi ruwa.
Ya ware idonsa yana kallonta. Like seriously? Ya faɗa a kansa. Ya sake yin murmushi. Ok, na rantse.
Ka ce wallahi mota ta ce, kuma ba zan tafi in barki ba.
Ya ƙara zaro ido. Wai yarinya nan kuwa ta san waye shi? Ta ya ma za a ta sa shi ya rantsuwa kamar a kotu?
Ka ce.
Sai ya mata shiru kamar shekararren ice. Ya ma sunanki?
Fadime.
Ok, ki tsaya mi magana hankali. Ni ba zan sake rantse miki ba. Idan kin yarda ki shiga kawai, ba na ƙarya. Kuma har garin ku zan mai da ke, saboda iyayenki suna can suna neman ki. Idan ba su ganki ba za su kai ni kotu.
A ina suka ganka?
Ta ina zai fara bata labari suna tsaye a rana? Da haka ya ce shigo mota.
Sai ka rantse kamar yadda na ce ka faɗa sannan.
Wallahi mota ta ce, kuma ba zan tafi in barki ba. Tana jin ya faɗa haka ta sake shi, sannan ta lalaba ta shiga motar. Shi kuma ya rufe yana murmushi, sannan ya zagaya ɗaya gefen. Kamin ya zagayo ya shiga motar har ta matsu. Sai da ta ji ya shiga ya zauna har ya yi wa motar ki, sannan hankalinta ya kwanta. Kika sani ko ni ma mayin ne? Ya faɗa yana murmushi tare da kai hannunsa ya ƙara gudun esin motar. Cak Fadima ta tsaya.
Kuma fa?
Take tsoro ya kama ta. Nan da nan sai kuka kamar ba ita ce ta gama rigima yanzun nan ba. Da gangan Shatima ya ƙyale ta ta rusa kuka a motar. Har sai da suka bar gidan suka hau babban titi. Sannan ya ce wasa nake miki, ki daina kukan. Shi kuma bai fasa murmushi ba, wanda ya kusan zame masa dariya. Haba, wasa fa nake.
Rantse to,
Ta faɗa cikin kuka, sai ya kalli fuskarta. Me zan ce?
Ka ce wallahi wasa nake.
Kina ta sa ni rantsuwa fa, ba a taɓa sa ni haka ba.
Ni ma ba a taɓa min haka ba. Ka taɓa ganin an bawa maye ajiyar nama? A kawo maye mutum har cikin gida a ce wai ya ajiye? Ƙaddarori ne suke ta bina. Dama sai da inna ta ce Fulani kar ki je garin nan, kar ki je, amma ban ji ba na tafi. Gashi nan na je na ci wuya, kuma na da na makance, har an kawo ni gurin mayu ajiya.
Shatima ya bushe da wata kalar dariya da ya manta rabon da ya yi irinta. Dariya sosai har yana buga sitiyarin motarsa. Oh my God! Ya furta yana ƙoƙarin takaita dariyarsa, kana ya kalle ta. Wa ya faɗa miki cewar mayu ne?
Wasin mana.
Waye Wasin? Sanin labari za ta bayar sa ta share hawayenta, ta gyara muryarta da ke da kufar kuka.
Saurayina ne. A lokacin da ya kawo ni sai ya ce ga ajiya na kawo, in kin ga dama ki cinye, in kin ga dama ki aje. Kuma ya ce mata kin ƙi ki amayar da ƙanƙaran maitan nan ko? Kin zauna cikin mutane kina ta cin ‘yan uwanki. Sai ta ce a'a, ni ban ci kowa ba, duk mutanen da nake ci masu shiga hanyata ne, su tare min cikar burina. Wani mutum nake bibiya, na cinye masa mata, yanzu kuma ‘ya'yansa nake bibiya. Kaga kenan ai mai ya ce ko?
Shatima ya yi shiru yana tunani, sai kuma ya ɗan rage gudun motar. Wa ya faɗi haka?
Ita wannan tsohuwan mana mai magana kamar gyare kyan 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 kyan.
Fadima ta kwaikwayi murya iya tana matse baki kamar tsohuwa. Shatima ya murmushi duk da kasancewa yana cikin ruɗani da tunani. Sai a lokacin tunani ya zo wa Fadime, to idan kuma shi ma ɗanta ne fa, ko kuma yana da wata alaƙa mai ƙarfi da ita.
Wannan tsohuwar mamanka ce?
No.
Kakarka ce?
No.
Ƙanwar mamanka ce?
Oh, no.
To me alaƙarka da ita?
Tana zama a gidanmu ne kawai kamun ta dawo nan.
To ‘yarta fa, ita ma baka da alaƙa da ita?
Yes.
Ko dai budurwarka ce?
No, kin cika tambaya.
To ina za ka kai ni?
Ina na sani, kin zame min kaya. Can kuma ya kalle ta yana murmushi ce bakin titi ki bara.
La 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 la, ai ni ba makauniya ba ce. Makafi da nakasassu ne suke yin bara, Allah ya tsare ni ni kam.
Shatima ya faka motarsa a gefen titi yana tuntsara dariya kamar ba shi ba. To ke mece ce?
Ai ni ba haka aka haife ni ba, kuma idona zai buɗe, kuma maganan nan ta yi min zafi.
A take idonta ya cika da kwalla domin har ga Allah ta ji zafin da ya kira ta makauniya har ya furta mata kalmar bara.
Duk matan nan ce ta ja min shiga wannan halin. Da bata je garin ba da ban bi ta ba. Ni wallahi yanzu idan na ga wani ma zai je zan hana shi. Duk bakina ne ya ja min, na ce mata na san wanda zai kai ta. Salo gare ni, Allah ya yi min shegen salo.
Shatima ya jingina da jikin kujerar mota yana ta dariya. Wace mata kuma? Sai ta fara bashi labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. To ai ita ce wannan mata wacce muka baro gidanta yanzu. Ba a mota ta kuka haɗu ba kika ce mata kin san gari?
Haka ne, haka ne. Au ita ce?
Sai ta daki ƙirji.
Har take min wannan wulakancin? Har take ce min na sauka a kujera? Har take min tsawa? Har take min faɗa? Lallai ɗan adam butulu. Lallai wannan mata ba za ta ga annabi ba. Mayya kawai ‘yar mayya, masu baƙin hali da mugun nufi. Allah ya sa idanuwa na su buɗe nata su rufe, amma ba zan taɓa yafe mata ba. Ai wannan zalunci ne, ko tausayi na bata ji ba? Wayyo Allah na.
Sai ta soma kuka sosai tana jin zafin abin da Zainab ta mata.
Allah ya saka min, duk wanda ya sanadiyar haɗuwata da ita ma Allah ya saka min.
Shatima ya ɗago ya kalle ta. Har da ni kenan? Ba dan tana tsoron kai ya sauke ta a hanya ba, da ko amsa masa ma ba za ta yi ba. Amma dole ta ce a'a,
Ɓacin rai ne ya kawo haka.
Kai na yafe maka.
Ta faɗa cikin kuka, ba don ta yafe masa har zuciyarta ba. Shi ma sai ya murmushi kawai ya ja mota suka koma kan titi. Magana ta taɗa ce ta dawo masa a rai, cewar wani mutum take bibiya, ta cinye matansa kuma tana bibiyar 'ya'yansa. Me hakan yake nufi? Baya son ya munana tunaninsa, amma har ya faɗaɗa tunaninsa. Mutumin da ta faɗa bai yi kama da kowa ba sai shi. Sannan abu na ƙarshe, Ammi ta faɗa masa cewar ta mata tallan Zainab. Me yasa ba za ta ji tsoron kan Zainab ɗin ta mutu ba? Bayan haka kin ji wani abu? Ya tambaya yana kallonta. Sai ta girgiza masa kai domin ba za ta iya amsa ba saboda kukan da take na bakin cikin abin da Zainab ta yi mata.
Wallahi da na san ita ce, ko ta ce na sauka a kujerar nan zan ce mata ba zan sauka ba. Idan ta ce na matsa can gefe na ce mata ba zan matsa ba. Ba saboda ita matsala ta same ni ba? Wallahi na fi ta iya iskanci, ‘yar daba ce ni idan bata sani ba. Har ta isa?
Shatima ya sa dariya, yana mamakin yadda ta riƙe abin haka a ranta ta kasa sakinsa. Dan Allah ki bani na tunani. I need to think.
To, think, Mr. Tinker.
Ta faɗa cikin kuka, sai ya murmushi ya kai hannunsa ya ja dogon hancinta. I like you. Idan baki ba babu mai min haka duk garin Yola. Ya saka ɗaya hannun nasa ya ɗauki wayarsa ya nemo namba Jakadiya. Bugu ɗaya ta ɗauka tana ta rangaɗa masa kirari. Jakadiya, dan Allah a nemo min yarinyar nan gobe. To, an gama, ranka ya daɗe. Ya aje wayar kamar yadda ya saba ba tare da ya kashe ba. So yake ya Falmata wasu tambayoyi, yana buƙatar ya tabbatar da wani abu ne. Ya mai da dubansa gurin Fadima, har lokacin kuka take. Ke ba kya gajiya da kuka ne?
Baka san yadda nake ji ba. Na taimaki matan nan, amma shine za ta saka min da haka? Ai ko bata sani ba bai kamata ta min haka ba. Dan adam yana da daraja. Mu mutanen ƙauye ba mu san wulaƙanta mutum ba.
Bata kyauta ba. Sorry. Amma ba gani nan ba? Zan kai ki gida gobe insha Allah. Ya faɗa yana zaro tushu ya ɗora mata akan cinya. Share hawayenki da wannan. Ta ɗauka ta share, ta goge majinan sannan ta miƙa masa.
Gashi.
No, jefa shi can. Ya sauke gilashin motar na gefenta.
Ina?
Gefenki, ta gurin da kike jin iska. Sai ta miƙa hannunta ta jefar.
Ina za ka kai ni?
Sai ya ɗaga kafaɗinsa alamar bai sani ba, duk da ya san ba ta ganinsa, kuma bai san inda zai kai ta ɗin ba. Yadda take da yawan surutun nan ba zai iya kai ta masarauta yanzu ba, domin za ta je ta ba su labarin mai ta iya ne. Idan kuma Ammi ta san ya je gidan Zainab ranta zai ɓaci, da haka ba shi da zaɓin da ya wuce ya kai ta gidansa kafin gobe. Ya sake ɗauko ya saya kunna data, da kansa ya sayi tiket ɗin mutum biyu, shi da ita zuwa Katsina. Falmata. Sai da ta yi kamar ta koma gidan ta faɗa a Jakadiya cewar tana so ta ci gaba da aikin kamar yadda ya bata dama, sai kuma wata zuciya ta hana ta. Sai kawai ta nufi gate ɗin kai tsaye da zimmar ficewa. A tunanin ta ci gaba da aikin ƙarin wata barazana ce a gare ta, domin za ta iya shiga wata matsalar kuma bata san abin da zai ƙara biyowa baya ba. Wataƙila mahaifi wanda ta shiga a baya. Bata ƙarasa gate ɗin ba motar Salim ta kunno kai cikin gidan. Yana kawa daidai ita ya tsaya, ya sauke gilashin motarsa. Bata lura da shi ba har sai da ya kira sunanta. Falmata. Ta kalli motar. Ganin shi ne yasa ta tsaya ba tare da ta ce masa komai ba. Sai ya miƙa hannunsa ya buɗe mata ɗaya gefen. Zagayo nan. Ba musu ta zagaya tana ɗangishi, shi kuma ya bi ta da kallon tausayi har ta shiga motar. Rufe. Ta miƙa hannu ta janyo ƙofar ta rufe. Ina wuni? Lafiya ƙalau. Me ya samu ƙafarki? Faɗuwa ne. Wannan ba faɗuwa ba ne, ƙarya kuma ba halinki ba ne. Tima, ta ɗago ta kalle shi, jin irin sunan da ya kira ta da shi. Baba ne ya dake ni. Saboda me? Bata ɓoye masa komai ba, bata rage ba balle ta ƙara. Ya yi ajiyar zuciya yana sauke idonsa da ya cika da ƙwalla. A karo na farko ya ji ya tsani babanta.
Tima, akwai wani abu da zan iya miki? Kina so in je in faɗa babanki ba kya son auren mutumin nan? Ko kina da wanda kike so na je ne magana da shi?
Da girgiza masa kai hawa yana zubo mata.
A'a, ka yi min komai, na gode.
Ya limshe idonsa, sannan ya buɗe ya kalle ta. Me kika zo yi a nan? Sai ta faɗa masa. Bari na kai ki momi ta duba miki kafar. Da ya shiru bata ce komai ba sai hawaye. Shi kuma ya ribas ya juya mota suka fita.
A'a, a kul Salim, kar ka so ma shiga hanci da ƙudindini. Amma fa kuma tunda kana da 'yan nerorinka watakila kai mutunci. To koya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.